Barka da zuwa tashar Tsakar Gida. Me ke sa 'yan mata auren dattijai a zamanin nan? Soyayya ko auren kuɗi ko ƙarancin mazajen aure? Wani al'amari da ya karaɗe duniyar yanar gizo a 'yan kwanakin nan shine yadda ake yawan ganin hoton aure tsakanin tsofaffi maza da ƙananan 'yan mata budurwai, wanda ba a cika gani ba a lokutan baya.
Amarya. Daure ki daina kuka amarsu, ɗakin mijinki yau za mu kai ki.
Kamar yadda marigayi Sa'adu Bori kan ce a waƙarsa, tsoho sai da tsohuwa, yaro sai da yarinya. To anan abin ba haka bane. Domin tsofaffin ne ke yin wuf suna aure ƙananan 'yan mata, wasu ma sun yi jika da su, wasu sun haife su.
Gidan ku tilas ya zama yau za ki bar shi. Gidan mijinki gunki ba kamar shi. Da ganin ki sai ya bada toshi.
Sai dai ana ta muhawara a kafafen sadarwa kan dalilin da yasa ake samun wannan haɗi na ban mamaki. Inda wasu ke ganin soyayya ce ta sa hakan, yayin da wani ba'ari suke ganin sam ba yadda za a yi budurwa tana ganin saurayi ta ce tsoho sa'an kakanta shine ya kwanta mata a rai, sai dai in kuɗi ta gani.
Sirrukan junan ku kar ku tona. Ina da shawara da zana ba ku in kuka riƙe haƙuri to
Inda wasu kuma duk ba wannan suka kalla ba, suna ganin yanzu an zo wani zamani ne da mazan ke karanci. In kika zauna sai saurayi zaki daɗe baki aure ba, shi yasa duk wanda ya zo suke karɓa suke al'amfana. Yayin da wasu kuma faufau suka ce ba haka bane, samarin ne ba sa iya riƙon aure. Mafi akasari dattijan sun fi sanin darajar matan. Sai ga an yi soyayya da saurayi kamar Laila da Majnun ko Romeo da Juliet, amma daga ƙarshe a yi auren ana nuna wa juna yatsa, daga ƙarshe a rabu dutse a hannun riga.
Ki yayi nuni, zo gaba gare ni, ku ƙara min yaƙini, murnar ku
Za mu so mu ji ra'ayinku akan abin da yake kawo wannan canji na alkhairi, tunda abin alkhairi ne. Muna farin ciki da hakan, amma muna so a yi nazari mu ji dalilin wannan sauyin lamari mai kama da almara. Ga kaɗan daga hotunan amare da angwayen da ke yawo a kafafen sada zumunta.
Gaibu, ku yi riko da rabu, ku ƙaurace wa tsubu, ku yi soyayya hubu. Zaman gida na aure ibada ne wanda ba a irga lada, kuma ku kai ibada kuke ga Allah kuna da tarin lada. Ku yi zama da su da ƙaunar juna cikin gidan ku yi gada. Ku ɗauka matsalar junan ku ku tafi kowace ajanda, juna ku yi mallaki, kunya arziki. Amarya ki yi kwalliya ki kashe kalla ba sai a ranar biki ba. Ki tausa lafazi in zaki mai magana ba gatse gatse ba. A yau kun yanke sakar ko kun yi tufka ta so da ƙauna ba wai ba. Dole duk masoya mu nuna murna gare ku ba 'yar kaɗan ba. Yau ranar biki, ina ƙirjin biki. Kawar amarya zan so ki zo da liki ki makar amarki baya. Ina babban abokin ango ka zo ka